Kuskure guda huɗu da za ka yi idan mace ta daina damuwa da kai, kar ka kuskura ka yi wannan kuskure ɗin. Idan ka yi wannan kuskuren, ba ta girmama ka ba, ba ta ji maganarka ba, soyayyanka ba zai zama akwai tsari da dokoki ba. Na farko shine mace ta daina kiranka, ta daina damuwa da kai. In za ka je gunta ta ringa baka excuse tana aiki ne, ba ta baka lokaci, ba ta ɗaukan wayanka, ko ka kira ba ta damuwa da kai. Kuskuren da za ka yi shine ka ci gaba da kiranta. You understand? Idan ka ci gaba da kiranta, ko da kun dawo, girmanka, darajanka ya faɗi warwas, ba ta ƙara kallon ka a matsayin ɗa namiji wanda yake da daraja ba, wanda yake da mutunci ba. Ba ta kira ka ba. Duk kiran da ka yi mata tana gani, ba wai ba ta gani ba, kawai ba za ta kira ba ne. Ko ta ce maka ba ta da data kati, in ka tura ma ba za ta kira ka ba. Saboda zuciya yana tafiya wanda yake so ne. Wanda mace take so shi take ba shi lokaci, shi take kiran shi a waya, shi take ce ya zo gunta su yi hira. Wanda kuma ba ta ba shi lokaci, ta fara cire son shi a zuciya. So yanzu ta fara cire ka a zuciya, ka yi haƙuri ka daina kiranta. Idan ka daina kiranta, hakan zai tura mata wani signal cewa lalle wannan yana daraja kansa, yana ɗaukan kanshi da muhimmanci. Idan ta dawo za ta girmama ka. Kuma mace ma tana haka kawai ma mace za ta gwada ka, ta yi pull and push. Pull shine ta daina kiranka, ta daina damuwa da kai, tana so ta ga me za ka yi. In ka koma kana ba ta haƙuri, kana yawan kiranta, kana yawan mata saƙo, kana ta komai, ko da ta dawo za ta ringa amfani duk lokacin da ka yi mata abu, za ta daina kiranka ko kuma tana neman wani abu ta daina kiranka, ka ringa ba ta haƙuri. Za ta yi amfani da kai ta gane rauninka, ta ringa ci maka mutunci. Wannan na farko kenan. Na biyu, lokacin da ta daina kiranka, you understand, ta daina kiranka, rana ɗaya ta kira ka, sai daga ka nuna gaggawanka, maza wuf ka ɗauki wayan, hello, kana ta farin ciki cewa ta kira ka. To wannan abun zai koma halinta. Haka kawai wata rana kawai za ta yanke kiranka kuma ba za ta girmama ka ma saboda me? Ta gane cewa kana son ta sosai. Shi yasa wuf ka ɗauka, wuf ka kira ta, ka ga miss call ɗinta kuma ta jima ta kai wata ɗaya ko sati 2 ko kuma wata ɗaya ko 5 ko 6 bata kira ka ba. Rana ɗaya ta kira ka, ka nuna gaggawanka. Kai, za ta ce wannan yana so na da yawa. Kuma ba za ta yi so, ita ba, ita mace kana zama unattractive a gun mace in ta gane kana son ta sosai. Tana munana maka, tana tsananka kuma tana ji ba ta son ka. Idan mace ta gane kana son ta sosai, mace ba ta son soyayya da namijin da yake son ta sosai. Sai dai namijin da take son shi sosai shine za ta yi mishi komai, za ta mishi biyayya, za ta ba da haƙuri. You understand? Duk abin da yake so za ta yi mishi saboda me? Tana son shi, tana ƙaunar shi, tana muradin shi. Amma shi yake son ta tana ji kuma soyayyan ya ishe ta. Saboda tana ganin kamar cewa ita ba za ta iya handling soyayya ba. Amma namiji yana iya handling soyayya. Wato appreciating. Idan namiji mace tana son shi yana appreciating ɗin wannan so ɗin. Amma mace in kana son ta ba ta appreciating, tana kallon ka arha, ta same ka da sauƙi, za ta ji kuma ba ta son ka. Wannan na biyu kenan. Na uku shine, bayan ta dawo, you understand, duk lokacin da ta daina kiranka, ta yi pull kenan, ta daina kiranka, ta daina ɗaukan wayanka, sai ka ce mata ki yi haƙuri, duk alƙawarin da na miki zan biya miki. A'a, ta nemi waya ne ba ka siya mata ba, za ka siya mata waya ko anko ne ko waya ko wani abu haka. To yanzu za ka siya saboda ta daina ɗaukan wayanka, ta daina kiranka. To in an tafi a haka za ta ci gaba da wannan halin cewa duk lokacin da baka yi mata wani abun da ta nema ba, to dole za ka nemi, za ta daina kiranka. Kai kuma za ka koma kana neman, kana ba ta haƙuri, kana kiranta. Dala ta ɗauki wayanka, za ka biya mata wannan buƙata. Ta ɗauki hanyar gane rauninka kenan. In an maka kaza, mumu button naka, za a yi saurin gamawa da kai. Ta gane cewa duk lokacin da ta yi maka abu za ka zama mumu, za ka zama wawa, to za a yi saurin gamawa da kai. You understand? Ta riga da ta san wannan cewa idan an yi maka kaza za a yi saurin gamawa da kai. To za ta ci gaba da wannan halin ba ta daina ba. You understand? Duk lokacin da maza abin da ba su gane ba shine lokacin da ka ga mace ta daina kiranka, ta daina damuwa da kai, ta daina ɗaukan wayanka, to alamu yake cewa na farko shine ta yi sabon saurayi. To ta yi sabon saurayi, tana so yanzu ta fara ba shi lokaci, ta fara sanin waye ne shi. To lokacin hankalinta zai karkata gun shi. Tana so ta san waye ne shi.
Za ta ba shi time nashi, za ta ba shi lokacin shi. Suna nan suna soyayya, tana fahimtar shi. In ta gane cewa shi ɗin ya fi ka, to za ta koma gun shi. In ta gane kai ka fi shi, za ta yi yunƙurin dawowa. Ta yi yunƙurin dawowan nan, ba wai ta dawo ba ne fa, ta gane cewa ashe kai ka fi shi. To in kuma ƙarya ya mata ta yarda da shi, nan gaba ko ta yi aure za ta yi yunƙurin dawowa gunka. Ba kuma wai tana son ka ba ne. A'a, ta gane cewa kai ɗin ka fi shi ne. Ta yi kuskure, to za ta dawo. Saboda su sai sun yi kuskure kafin su zo su yi tunani, sai sun yi kuskure kafin su zo su yi dana shina. Shi yasa kullum suke cikin kurakurai. Ba sa tunani kafin su yanke hukunci. Shi yasa yawanci ƙawayen mata, ƙawayensu mahassada ne, mugaye ne. Su suke ba su gurguwan shawara kuma suna yarda. Sai daga baya ta ce ai wane ta ba ta gurguwan shawara ko an yi mata magani ne, kuma duk ƙarya ne. Na biyar shine da zaran ta daina damuwa da shi, ta daina ɗaukan wayan shi, sai amfani da kuɗi. Zai siye ta da kuɗi, zai ba ta kuɗi. Daga nan ta gane cewa za ta karɓi kuɗin nan fa, amma fa za ta ringa amfani da wannan halin. Har kawai in tana neman wani abu a gunka, kamar yadda na faɗi ɗazu, za ta yi amfani da wannan. In baka ba ta wannan kuɗin da take nema ba, to ba za ta amsa wayanka ba. Soyayyanku zai koma kasuwanci, transaction. Sai ka bani kuɗi in baka lokaci. In babu kuɗi, babu lokaci. Haka soyayyan zai yi. Ran da kake da kuɗi za a yi soyayya, ran da ba kuɗi soyayya ya ƙare. Kar ka kuskura ka yi wannan kuskuren a soyayya. Kar ka yi gaggawa. Shi gaggawa dana shina ne. You understand? Kar ka yarda. Duk lokacin kar ka yi gaggawa. The moment. Sannan kuma na shida shine duk lokacin da ka faɗi magana wa mace. Misali in ka ce in kin ƙara wannan abun, wallahi ba zan ƙara kiranki ba. Sai ta ƙara ka kira ta, za ta ce wannan yana da rauni. Wannan maganan bakin shi, abin da ya faɗi daban, abin da yake nufi daban. Amma in ta ƙara ka daina kiranta kwata-kwata ka daina, to za ta gane cewa kai namiji ne, man of your word. In ka faɗi magana kana aikatawa. You understand? Kar ku manta, duk wanda ke son littafi na guda bakwai wanda zai taimaki soyayyar shi da kyau, ya ɗauki namba na a sama ya min magana a WhatsApp. Insha Allah zan gaya mishi kuɗin littafin, zan tura mishi a WhatsApp, PDF ne.